Sake saduwa. To a yau mun waye gari ne da wani labari wanda ya rakaɗe social media, inda ake ta cewa Mahadi ya shiga wata kafan yaɗa labarai. A wata ƙaunin ana cewa ya rusa gini, wata ƙaunin kuma ana cewa ya kwashe kayayyakin aikin gini a gidan rediyon. Wasu kuma gurin an ce a ya kwashe ainihin rumfan ginin wannan gidan rediyo. Ba wani gidan rediyo ba ne illa Vision FM da ke ainihin garin Salinga TV. Da jin wannan labari muka garzaya ofishin Mahadi da ke garin Kaduna domin mu ji shin me ya yi zafi haka, in ma wancan labari da ake ta yadawa a kafan ya media, social media, domin a rahoton da mu muka gani ba mu ga hoton Mahadi ba ko muryarsa ko kuma wani, amma dai mun ji tattaunawa da aka yi da ma'aikatan wannan gidan rediyo, sun ambaci eh lalle Mahadi ya zo, Mahadi ya zo. To ganin haka ne Salinga TV ce bari mu tabbatar da gaskiyar wannan magana ko kuma ainihin rashin gaskiyar wannan magana. Yanzu haka muna tare da Mahadi Shehu. Alhaji Mahadi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ma Salis.
To kamar yadda na ambata ne, mun waye gari da labari a social media cewa ka shiga wani gidan rediyo a nan jihar Kaduna mai suna Vision FM, ka kware ainihin kwanan gidan, wayansu ma sun ci a rusa ginin kai da dai batutuka daban-daban. Ganin haka yasa bari mu ji menene gaskiyar magana daga ainihin bakinka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wai akwai wata karin magana da Hausa ake cewa in mai faɗan magana wawa ne.
Mafaɗin.
In mai faɗan magana wawa ne.
To
Mai jinta ba wawa ba ne ba, ko kuma bai kamata ya zama wawa ba. Ai idan aka farka aka ce Mahadi ya shiga gidan rediyon Vision, ya rusa gidan talabijin, gidan rediyo, ko ya kwashe aikin kayan gidan rediyo, ko ya cire kwano da windo na gidan rediyo. Na ɗaya bari in gyara, ni ban rusa gini ba, kuma ban kwashi kayan kowa na aiki ba.
To, wannan is clear kenan.
Wannan is clear. Amma abinda mai hankali ya kamata ya tambaya shi ne, uke wannan gidan da ake cewa Mahadi ya je ya cire kwanan gida, ya cire silin ɗin gida, gidan nan na Umar Faruk ne, chairman na Vision FM, ko na Mahadi ne? In dai na Umar Faruk ne, to lalle ya kamata Umar Faruk ya ɗauki mataki na musamman saboda an keta masa haddi.
Saboda akwai ai kotu na musamman da aka ajiye don haka.
Idan kuma Umar Faruk haya yake yi, ba gidansa ba ne ba, ko a nan wurin ai akwai dandaka tsakanin ɗan haya da mai gida. Akwai sharɗa da aka gitta. In haya yake aka mashi wannan abun, shi ma an ci zarafinsa, ya kamata ya bi kayan hakkinsa. To in ko ba gidansa ba ne ba, kuma ba gidansa ba ne ba, kuma ba haya yake ba, kuma Umar ba ɗan haya yake ba, Vision ba haya suke gidan ba, kuma gidan nan ya tabbata na Mahadi, kuma wannan gida gidana ne.
O, gidanka ne.
Gidana ne, which means kyauta suke zaune? Eh, kyauta suke zaune. Tun yaushe? Tun radda aka kafa wannan gari da a jihar Kano shekara 3 da ya wuce. Kai ka ba su kyauta, Mahadi? Eh, ni na ba su kyauta.
To, ka rage min aiki.
Eh, me yasa ka ba su gida kyauta? Saboda dangantaka ta da Umar Faruk. Yaya aka ka ba shi gida kyauta? Sai in ga muku, shekara 3 da ya wuce ya zo ya same ni har Kaduna. Ya ce man, dan girman Allah Mahadi, ka taimake ni. Hukumar ba da izinin buɗe gidajen rediyo ta NBC ta ban lasin in buɗe gidan rediyo a Kaduna. Tsawon lokaci na kasa samun gidan da zan buɗe gidan rediyo. Duk inda na taɓa yi mani tsada. Dan Allah, a matsayinka na mazaunin Kaduna kuma ka san mutane, a samo man wuri mai arha, dan Allah a taimaka mani. Amma ban da kuɗin biya masu yawa.
Wannan haka kuka tsakanin
Haka muka da shi, shi yana ji na Umar Faruk. Har Kaduna ya zo ya same ni, har ofis ina. Da gama maganarsa da ɗaukar makullin motata, bai kai minti 5 mun ce mashi tashi mu tafi. Na sa shi a cikin motata, na tafi da shi. Wannan gidan da ake maganin cewa na je na cire kwanansa, gidana ne, mallaka ta ce, kowa ya san haka. Gidan nan babu kowa a ciki.
Da ofis ina ne, na tashi na koma wani wuri da AC da kujeri da komi a cikin gidan nan, na samu kuli na buɗe. Muka zaga, ni bai dai magana ba. Muka zaga, muka zaga. Na ce mashi wannan wurin ya ishe ka gidan rediyo? Ya ce a wannan gidan ya fi ƙarfin gidan rediyo. Na ce to gashi ka yi gidan rediyo kada an license ɗinka, kuma ba na buƙatar ka bana haya ta ko sisin kwabo.
Kai da shi ka gaya mishi?
Wallahi tallahi ya yi shuru, na kuma miƙa ya makullin gida. Ya ce mani insha Allahu nan da wata ɗaya zai saka wannan mast ta yin gidan rediyo. Zai ci gaba da ce mashi Allah ya baka sa'a. Ban ƙara bi bayan abin da yake a cikin gidan nan ba. Da gidan nan lafiyar shalau, ko shara ba zai ba. Because akwai masu kula da gidan nan ko da ba kowa a ciki.
Kamar da ba shi kina saka tafi ne takalmi misali.
Shikenan aka fara gidan rediyo. Sai ya ji ina yawan zuwa Freedom Radio ina program. Sai wata rana ya kira ni ya ce mani, Alhaji Mahdi, yaya kana da gidan rediyon television a Kaduna? Ba ka zuwa ka yi mana program kullum sai mu ji ka a Freedom Radio. Sai na ce mashi ai ni a ɗabi'ata, a tsarina, a tarbiyyata ban zuwa inda ba a gayyace ni ba. Baka taɓa gayyata ta ba, kuma ko Freedom da kaga ina zuwa da sauran kafafen watsa labarai gayyata ta ake ta musamman. Sai ce mani insha Allah zan sa a gayyace ka. Ilai kau wan shekare general manager na gidan rediyo El Sa'id Yakubu Lere yana ji na yanzu. Da kansa ya zo har ofis ina ya ce ranka ya muna gayyata ka ka zo kai mana shiri na waye ma mutane da kawunan su, na manta sunan shirin gobe. Na ce mishi a gobe ba zai yi ba, amma dai jibi insha Allah.
Wannan magana da ke kwana nawa da yi?
Da dadewa.
Da dadewa nawa?
Wan shekare bayan kwana 2 na je na yi program. A'a, bayan kwana 14 yi program, sai Vision suka zo ofis sai suka mani bill cewa ga bill, chairman ya ce a kaman 100,000 na program da na in biya. Sai na ansa. Ban yi magana ba. Ban biya kuɗi ba. Bayan kwana 7 sai aka ƙara rubuto min reminder, duk gasu a hannuna, cewa ana fatina ma ana bi na kuɗin program da na yi. Sai na kira Umar Faruk, na ce Umar Faruk, eh, kai ne ka ce a kawo mani bill in biya na hirar da kasa aka gaice ni? Ya ce mani eh. Na ce kuma kai irin wannan tarbiyya aka yi maka a rayuwarka? Sai ce eh, abin commercial. Na ce mashi ai da sai a zo a ga Mahadi ka zo ka hira, amma biya za ka yi. Ni inda nake zuwa ina hirarraki ina taimaka ma mutane da ilmantar da su nake yi, ba biya nake yi. Ya aje waya, na aje waya. Sai muka fara dambarwanmu da gwamnatin jihar Katsina. Wannan issue namu na Katsina. Sai gidan rediyon Vision na Katsina ya zama nan ne dandalin da ake shiga a ci mutunci na. Sai mutum ya je ya biya ₦5,000 sai a bashi minti 3. Ko ya biya 15,000 a bashi minti 10. Ba abin da ya shigo illa ya zagi Mahadi, ya man sharri, ya man kazafi, ya man zambo. Ai a tsari na aikin gidan rediyo, duk wanda ya zo ya yi magana a kan wani, musamman magana ta ɓatanci, tsari cewa aka yi ka ba wannan mutumin dama shi ma faɗi nashi.
Ya kare kanshi.
Sai da aka shiga sau 79 aka zage ni a gidan rediyon nan.
Ba a taɓa tuntuɓa ka
Ba a taɓa tuntuɓa ta ko sau ɗaya ba. Asali ma yara da ke Katsina wanda abin ya ma zafi, wanda sun san ba gaskiya ba ne ba, su ma suna zuwa da kuɗinsu. Amma Umar Faruk ya ba da umarnin cewa duk wani wanda zai zo ya biya kuɗi, in dai maganin Mahadi zai yi ko nawa ne, kar a biya shi.
In zai kare wancan.
Zan gaya maku wanda ya gaya mani yanzu, eh. In dai zai zo ya kare, in dai zai zo ya mai da martani a madadin Mahadi, to kada a bashi dama. Sai na sake ɗaukar waya sai na kira Umar Faruk. Umar Faruk, eh, ban san ko kana labarin ana amfani da gidan rediyon ka ana cin mutunci na a Katsina ba. Ban hana a zage ni ba. Amma tsari ya ba daman ka ban dama ni ma in mai da martani kowa ya san nawa labarin. Sai ce bai sani ba. Sai na cire wasu clips na zagi da gidan rediyon sai na tura masa. Sai ya shiru bai magana ba.
Bai reply.
Bayan kwana 4 sai na kira shi na ce Umar na ce mashi ina da offer da zan baka.
Ka turo man account, zan sama miliyan 2. Awa ɗaya nake nema a ban FM Katsina, amma kuma zan je ba. Kawai ku buɗe mani gida, ku buɗe man waya a gidan rediyo, kuma ba interview zan yi ba. A gaya mutanen jihar Katsina cewa ga Mahadi na jin ku ta hanyar telefon, duk mai tambaya yi masa. Ni kuma in ba da ansa. Kuma ina tabbatar maka haka Allah, tarbiyya ta ba irin tarbiyyar wa'anda ake turowa ne zage-zage ba. Ni ina da tarbiyya kuma ba jahili ba ne ba. Zan ba da ansa iya daidai hankalin mutum. Sai ce mani zai kira GM na Katsina ya ba shi umarni. In ya ba shi umarnin an gama, zai a turo account number in sa kuɗi. Na ce mashi to. Kwana ɗaya, kwana biyu bai kira ni ba. Sai na kira GM na Katsina, Iskil. Iskil, eh, kun magana da GM? Ya ce mai magana da shi. Ya yarda in biya kuɗi, ce ya bani umarnin cewa duk wani program da za ka yi ba za a yi ba a Katsina. Ya hana, kuma ya ce kar a shi miliyan 2n ka.
In ji GM.
In ji GM Iskil.
Na FM.
Na FA na Vision FM a Katsina, yana GM.
na Vision FM Katsina.
Abin da faru kenan. Ya hana ni damar in mai da martani. Ya hana ni dama ta wadda doka ta tilasta masa ya ban dama in kare kaina idan an zo amfani da kafar da watsa labarai an ci mutunci na. Ni ban hana kowa ya zage ni ba, amma a ban dama in fiɗi labari na ya hana. Kuma ka zo kana zo ne a gidana wanda na baka kyauta a Kaduna shekara 3, wanda gidan na in haya zan karɓa sai na anshi miliyan 5 kowace shekara. Na baka kyauta saboda zumunci.
Haka.
Amma ka zo kana cizon yatsan da ke ci da ka. Saboda haka cikin watan March, cikin watan April na wannan shekarar, sai na rubuta mai takarda. Umar Faruk, eh, gidan da na baka kana gidan rediyo kyauta, kana zaune baka biyan haya na Kaduna. Na baka notice ɗin shekara ɗaya ka kwashe kayanka ka bani gidana.
A wannan shekarar ka
Wannan shekara na aika mai da takardar nan. Bayan na aika da takarda 27 ga watan April, bayan sati ɗaya, dalilin da ya sa na ba shekara ɗaya, ni ba mahaukaci ba ne ba, saboda ya ce man zai sa mast, kuma na san zai ɗauki tsawon shekara ɗaya. Bayan sati ɗaya da rubuta mai takardar nan, sai na je gidan rediyon nan. Na diba gaba ɗaya ba inda aka sanya mast. Ashe ƙarya yi mani.
Kana nufin cewa tun da ka bashi baka sake komawa ka duba yadda ginin
wannan program da na shiga ba wai ba abin da kawai shiga na je na program, ba je neman wani abu ba, ban taɓa shiga bayan wannan. Sai na ga ba mast. Sai na sake dawowa na rubuta mai takarda, na ce mashi wancan notice na shekara ɗaya na baka na janye shi, amma dalili na baka buƙatar shekara ɗaya ka kwashe 'yan kayayyakin da ke ciki, saboda ƙaryar da kai man ka sanya mast, babu mast. Na samu labarin NTA ka je ka kafa mast ɗinka suke baka a ran mast. Saboda haka na mai da notice ɗin nan wata 4. Saboda haka April ya fara, April, May, June, na ce mishi 1 ga watan July ka tashi ka bani gidana. Wannan takaddun guda biyu da na rubuta ya bani ansar su. Ansar da ya bayar na farko ya tabbatar da gidan nan nawa ne. Ya tabbatar da gidan nan kyauta yake zan bai biyan haya. Kuma ya tabbatar da ina da izzi, ina da yanci a matsayin mai gida in a gidana. Amma yana so ya gaya man cewa shi wancan notice na wata na shekara ɗaya shi ya yarda da shi, bai yarda da notice ina na wata 4 ba. Wannan aiki ne na hauka, jahilci. Mai gida ba a tilasta mashi ga abin da zai gidana ne, ba kyauta ka ba. Kuma ko a doka ta Ba haya yake ba.
Ba haya yake ba.
Ko a doka ta zaman gida akwai abin da ake ce ma licensee. Wanda ya ɗauko gida ya ce maka wani da Allah zo na gida na har sai na buƙaci gidana, sunanka licensee, baka da wani yanci. Sunanka licensee. Cewa aka yi ridda mai gida ya zo ya ce wani ina son gidana, sai aka yi ba kwana 14. Bayan kwana 14 baka da sauran wani yanci a ciki. Ni ba kwana 14 na bashi ba, wata 4 na bashi. Cikin wata hudun nan, cikin June da ya kamata in anshi gidana July, kawai sai ya rubuta ma kwamishinan 'yan sanda takarda cewa an shiga gidan rediyo, an fasa gidan rediyo, an yi masa sata, kuma suna zargin Mahadi ne ya sata nan. Ya rubuta ma kwamishinan 'yan sanda. Yana yi ne Na Kaduna.
jiha?
Yana yi ne saboda kwanaki 7 ne kafin ya fita ya bani gidana. So yake yi kwamishinan 'yan sanda ya ɗauki wannan case ya kai kotu. Haka idan ana kotu sai ya sa zamansa.
Ba dama
Shikenan.
Aka gayyace ni, ya kai ƙara ne wajen DPO na unguwar da gidan yake. DPO ya gayyace ni, na je na ba da statement. Ya zo ya rubuta statement a haɗa a kai mu kotu, ya ƙi zuwa.
Tun tsawon wancan lokacin da ya rubuta.
July ya kamata ya tashi ya bar min gidana ba, ya bar min gidana ba. July ta wuce ba a ci gidana ba. August ta wuce, September ta wuce, October ta wuce, muna cikin November. Bai fita gidana ba. Sai na ga cewa ko dai yana da matsala ta tunanin ƙwaƙwalwa.
A tunaninka?
Eh, ko dai yana da wani matsala, dan in ba mai matsala ta tunanin ƙwaƙwalwa ba da ƙiƙi kidahumi, yaushe za a baka gida kyauta kuma a zo a ce ka tashi gidan nan, wai har ka je kai mai gidan na kasafin ya zo gidanka, wai yau gidan rediyon nan wai yayi sata, kuma ka je ka kasa tabbatar da wai ya je yayi sata.
A cikin zargin da suka rubuta ma kwamishina, I mean DPO, sun ambaci cewa suna zargin wani?
A'a, ni kaɗai suka ce suna zargi.
Ko sun ambaci?
Sun har suna sun ambata.
Cewa suna zargin Mahadi.
Cewa ni ne suke zargi. Kuma in ba toshewar basira ba, yaya za a yi ka bari kai da kanka kai makanka sakiya inda ba ruwa? Sakiya inda ba ruwa shine in wani ya ji labarin ga karamcin da Mahadi ya maka, ai wani zai ji tsoro, ya kuma abin da ka maida Mahadi da wannan karamcin, za a ji tsoron taimaka maka a nan gaba. Shine yi mu jiki sakiya da kanka, yi kanka sakiya da ruwa. Haka dai abin ya faru har na yanke hukuncin cewa abin da Umar Faruk ke so shine in tafi kotu ya samu zaman gida lahiya lau a ta rikici, in magana ya ce yana kotu. Wata ɗaya da ya wuce sai na je gidan rediyon nan, sai na sa aka cire min wata gida, sai na rubuta ma NEPA takarda cewa NEPA, a matsayina na mai gida, kuma ga takardar NEPA a hannuna, ku zo ku cire min wutar gida, ba na son wutar gidan nan.
Dama kuma dokar ƙasa ta baka dama.
Dama gidana ne ai. NEPA ta je ta cire wuta. Ni kuma na je na cire tankuna na na ruwa, na cire borehole ɗina, na cire gate na shiga gida, na tafi. Umar Faruk ya je ya rubuta takarda ta koke. Bai ma rubuta takarda ba, sai ya je wajen DPO da wa DPO da ya kai ma ƙara ya kasa ci zuwa ci gaba da ƙarar nan. Ya ce ga Mahadi can ya fasa gidan rediyo gaba ɗaya, ya kwashe kayan gidan rediyo, ya tsaye da gidan rediyo. Kafin ka haka da haka DPO ya aiko da 'yan sanda. 'Yan sanda suka zo suka tada ba abin da aka fasa. Mun cire ruwa, mun cire wuta, mun cire gate, mun cire tankunan ruwa. Aka ce mu je police station, ana yin muka tafi.
Da kai da wa kuka je?
Da ni da yarana.
Na.
Me ya faru? Na ce a ba a magana a police station da baka, ku ban takarda. Aka ban takarda, na zayyana abin da aka rubuta. Aka ce to commissioner of police ya ce yana son ganin mu. Na ce fa ni'ima, mu je. Muka je commissioner of police ranar Juma'a, ranar Asabar. Aka ce ina mai kawo koke da Lere GM na gidan rediyo da wasu mutane guda uku, suka ce su ne ke wakilta gidan rediyo. Ina mai gidanku? Mai gidanmu bai zo ba, baya nan. Aka tambaye ni in mai da magana, na mai da magana gaba ɗaya, na ba da takardun da na rubuta ma Umar Faruk ansoshin da ya bani. Kwamishina ce to gaskiyar magana ba za mu iya ci gaba da abin nan ba sai Umar Faruk na nan. So da Mahadi ya yi maganganu daban-daban daban da sunan Umar Faruk, ya ba da takardu daban-daban daban da signature Umar Faruk. Bai yiwuwa mu tabbatar da sahihancin su ko rashin sahihancin sai idan Umar Faruk na nan wurin. A kira Umar Faruk. Aka kira Umar Faruk, ana son ganin shi, ya ce baya nan, ya zo gobe, ya ce zai zo gobe. Gobe ta Lahadi, Muka je gidan kwamishina, muka ƙara awoyin mai yaƙi zuwa, ya kashe wayoyi.
Lahadi.
Aka ce ya kashe wayoyinsa.
An neme shi a waya ne aka
Gaban mu aka kira shi. Aka ce ma'aikatansa, abin mamaki, ko kira Umar, sai suka ce wai ba su da number Umar Faruk. Ma'aikatansa da ke wakiltarsa suka ce ba su da waya.
Idan ka ce ma'aikatansa, kamar fa Yakubu Leren kenan da su ne suka ce suke wakiltar?
A'a. A'a, akwai wani Lawal.
Na.
Shi ya ce shi ke wakiltar Umar Faruk. Kira shi, sai ya ce bai da wayarsa.
Sai aka ce ma Lere, kai Lere, kai ne GM? Ce ni ne GM. Ce da aka ce Mahadi ya ji ya yi fashe-fashe, ya kwashe mashi, ya kwashe mu kaya. Kana nan? Ya ce ina nan. Me ya faru? Ya fasa gida? Ya ce bai fasa ba. Ya kwashi kayan ku? Ya ce bai kwasa ba. Me yayi? Ya ce ya zara wuta, ya zara gate, ya cire borehole ɗinsa. In bana ni dai ba su abin da ya ba, kuma shi ne GM.
Abubuwa uku.
Abubuwa guda uku. Aka ce Umar Faruk ya aiko ya ce zai zo bayan kwana 7. Bayan kwana 7 na je wajen commissioner of police, na kwashe awanni, Umar Faruk ya ƙi zuwa.
An kira shi a waya kuma?
Ban sani ba. A je an ce mai in je ne, ko an kira ko ba kiran, ba ruwana. Ya sake ɗiba sati cewa sai bayan sati ɗaya, na sake zuwa sati ɗaya, na kwashe awanni ofishin commissioner of police. Daga baya aka aiko commissioner, ko gani na bai ba, ya ce a zo a gaya man dai Umar ma bai zai zo ba yau. Aka sake kishi na uku, kashi na huɗu, na ce ban ƙara zuwa, wanda ya kai ƙara shi ya kamata ya bi ba a san ƙararsa. Sai da ƙarshe na tambaye kaina, to wai gidan nan dai gidana ne. Umar Faruk ba ɗan haya ba ne ba, kyauta yake zo ne, alfarma na yi masa. Haka zan sa mu Umar Faruk ido ya ta zama? Ya je yana ta barazana cewa wallahi zai zauna har illa ma sha Allahu ba abin zan iya masa.
Kuma gidan Mahadi ne.
Kuma gidana ne. Shi yasa na ɗauki matakai na je. Dama wannan gida na gina shi fiye da shekara 12 da ya rufe da ta wuce. Kwanan da na yi amfani da shi ya min tsufa.
Kana so ka canza?
Saboda haka ina so in canza. Na je na kwara kwanan nan gaba ɗaya. Sannan gate ɗin nan ta shiga wannan kamfani, wannan gida, ta wuce zamani. Zamaninta ya wuce.
Shi ma kana so ka canza?
Ina so in canza, kuma na zara gate ɗina. Tanki na ruwa da borehole nawa ne, sun hau kan hanya inda ake faki, ina so in yi gareji inda suke, su ma na cire. Wutar gida kuma tawa ce. Abin da nake jira yanzu, Umar Faruk ya hau kafar watsa labarai ya gaya mutane gaskiya. Wannan ƙarairayin da yake ta watsawa a gidan rediyo, mutane ba mahaukata ba ne ba.
To amma
Mutane masu hankali ne. Kana iya zuwa kai ta sharrinka, ka yi zambarka, ka yi ƙaryarka, daga ƙarshe dai ramin ƙarya ƙurarre ne. Wani ya tambaye ni jiya, wai me yasa ba za ka kai Umar Faruk kotu ba? Na ce to ai shi bai ishe ni ba. Na farko akwai bambanci tsakanin da Umar Faruk guda huɗu. Shi ba ƙauye ne wallahi, ne kuma ɗan binni ne, gogaggen ɗan binni. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi jahilin addini ne. Ni ina da saiti, ina da istiƙama, ni ba jahilin addini ba ne ba. Na uku, jaridar da yake takama da ita, na fi shi iyata, na fi shi saninta, na fi shi gogewa a kanta. Shi wadda ya iya, in kana so ka san irin jaridar da ya iya, ka diba wannan program da suke yi na Idon Mikiya. Ya saba ma duk wata doka ta aikin jarida. Ita ce koyarwarsa, ita ce turbarsa. Kuma abin da ba zan faɗa da shi ba, faɗan ya masa yawa. Yanzu da muke maka magana a yanzu, ma'aikatan shi guda 13 da ke Kano ƙarƙashin jagorancin Adamu Salihu Ladan sun kai shi EFCC, sun kai shi DSS, sun kai shi ICPC, kuma sun bar aiki. Saboda ni ya danne masa haƙƙin su, kuɗi na buga kuɗi fiye da miliyan 8, ya hana su albashi, ya hana su alawusu. Kaga wannan faɗa ne wanda ya kamata in bashi da shi. Yanzu magana da ake yi, El Sa'id Yakubu Lere ya kai shi ƙara Magistrate Court, ya kai shi ƙara High Court, ya kai shi ƙara Industrial Court, ya danne mai lar kuɗin shi miliyan 10. Ya kamata in bashi da wannan faɗan. Yanzu magana da ake yi, Iskil Muhammad Abdullahi, GM na Katsina, ya aji aiki, an danne mai kuɗi, shi ma suna wajen 'yan sanda tare da Umar Faruk. Ya kamata in bashi da wannan wahala. Sannan Ala Amin Ciroma, GM na Farin Wata na Abuja, GM na Vision Abuja, ya aji aiki. Abdullahi Muhammad, GM na Kebbi na Vision, gidan rediyon Umar Faruk, ya aji aiki. Isiyaku, GM na Gombe, ya aji aiki. Chief accountant ɗin gidan gaba ɗaya kamfanin, Mrs. Awati, ta aji aiki.
Cikin 'yan kwanaki kaɗan, GM ɗin Kano, GM ɗin Kaduna, GM ɗin Katsina, GM ɗin Farin Wata, GM ɗin Vision, GM ɗin Kebbi, GM ɗin Gombe, Chief Accountant, duk suna faɗa da shi a waya da kuma duk sun aji aiki. Duk wanda ya san makamar aiki, wanda ya san hakkin mutane, wanda ya san abin da yake, ba a farkawa GM ɗinka takwas su ajiye maka aiki, su kai ƙara daban-daban, kuma a ce wai kana ganin kanka a matsayin natsatse, mai hankali, mai ilimi, gogagge, wayayye, ka je da aka yi.
To amma Alhaji Mahadi, mutane da yawa suna tunanin cewa wannan fara kwano da kai da makamantansu, kai masanin shari'a ne da makamantansu, ya kamata da kai haƙuri ainihin hukuma ne su zo su yi, ba kai ka wuce gaba kai.
To wai in tambaye ka, wanda ya je ya kai ƙara gaban hukuma, ai kamata ya bi ƙararsa. Wanda ya kai ni ƙara sau biyu gaban hukuma ya kuma kasa bin ƙararsa, ina kuma na gaya ma abin da ke tunani shine shari'a, wai in ni in kai shi ƙara. In da kai shi ƙara, na ba shi dama ya ci gaba da zama sai illa masha Allahu. Shi yasa ne haka, shi kuma yanzu ya kai ni ƙara. In ya kai ƙara, ya tabbatar ma kotu cewa ai gidan nan nawa ne, ni Umar Faruk, Mahadi ya zo ya man kutse, ko kuma ni ɗan haya ne, ga takarda da ya nuna cewa haya nake yi. Ya zai tabbatar da wannan a kotu.
Yanzu duk da wannan mataki daga ɗauka, suna ci gaba da gudanar da shiri ko a shirin ya dakata?
Ban sani ba, amma na matakin kawai na farko ne.
A kana nufin za ka
Akwai matakai ɗaya bayan ɗaya har sai ran da ya tashi ya bar gidan nan. Ba bugu ba zagi, da kanshi zai tashi.
To baka ganin dukiyar ka ce zaka iya la'anta dukiyar da?
Ba maganar la'anta dukiya ba ce ba. Gyaran ta bai da wata wahala a wurina.
Ok, gyara ma kake ashe?
Eh, gyara nake yi. Ya zaka ce na lahanta dukiya ta? Gyara nake yi. Eh.
To masha Allah, Alhaji Mahadi, mun gode.
To masha Allah, na gode man sani.
Kallon mu, kun je ne muka zanta da Alhaji Mahadi Shehu dangane da wancan batutuka da ake yi. A farko dai ya karyata abubuwa guda biyu, cewa shi bai rusa gini ba, bai kuma ainihin kwashe komai ba. A iyaka dai ya je ya cire kayayyaki na kwano da makamantansu saboda gyara zai yi ma gidan. Kuma kamar da kuka ji ya ce wannan guri ba haya ake ba, kyauta ya ba da, kuma har ya ba da notice na shekara ɗaya. Daga baya kuma dalilan da ya sa ya ba da notice ɗin shekara ɗaya, ya ga ashe ba ma wanda dalilan sai ya rage kwanakin, ko kuma in ce ya rage watannin zuwa wata 4. To har aka kusa ma dai fiye da ma wata 6 ba a tashin ba. Shi kuma ya ga yana so ya yi amfani da wannan gini nashi, shi ya sa ya fara wannan. To amma kuma da menene, za mu tuntuɓi ɗaya sashen mu ji me su kuma za su ce mana. Ku biyo mu. Masu kallon mu, bayan mun bar Mahadi, mun yi ƙoƙarin neman shi mai gidan Vision FM, wato Malam Umar Faruk, domin mu ji me zai ce mana dangane da wancan batu da ainihin Mahadi ya yi, amma dai bai ɗauki ba. Za mu ƙara ƙoƙarin neman shi ma dai a yanzu, mu ji ko Allah zai sa za mu same shi a waya. To, shi ɗin ma dai ba mu same shi ba. Bari mu yi ƙoƙarin mu nemi shi Yakubu Lere, saboda shi ma mun ga an ambace shi a cikin bayanin da shi Mahadi ya yi akan cewa shi ma ya ajiye aikin shi, har ya kai ƙaran shi Faruk dangane da ainihin kuɗaɗe da yake binsa kusan miliyan 10. Bari mu nemi namban Yakubu Lere mu gani ko shi za mu dace mu same shi, shi ma mu ɗan tattauna da shi mu ji yaya ainihin lamarin yake.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Salisu Umar daga Salinga TV. Alhaji Yakubu Lere, ina tare da kai?
Eh, muna tare.
Idan ka yadda, muna recording ne dangane da abin da ya faru da Vision FM. Idan ka yadda sai mu tattauna da kai.
To, na gode. Mun waye gari da ganin wani clip inda ake cewa Mahadi ya je ya yaye ma ainihin Vision FM kwano dangane da wayansu batutuka wanda yake aka yi bayani a cikin wannan clip din. To, mun so mu ji menene ya faru. Vision din sun kasa biyan kuɗin haya ne ko a'a, ko wani takaddama ne da ya faru tsakanin su har shi Mahadin ya ɗauki wannan mataki, tunda mun ji an ce wannan ginin dama nasa ne?
Eh to, na farko dai ba haya ake yi ba a wajen kyauta.
Ok, ba haya ake yi ba, na'am. Na'am, ayya, network din.
Ba Musa.
Ban ji.
Abokai ne, aminai ne.
Na'am.
To, ba zancen haya a ciki.
Ok.
Abin da ya faru shine an samu matsala ne tsakanin Mahadi da gwamnan Katsina. To, saboda haka su kuma su Faruku sai ba su taimaki Mahadi ba, ba su ba shi support ba, ba su nuna mashi abokantaka ba, yana ganin sun taking side da gwamnan Katsina. Ya kai ma ya taɓa yin hira, shi Umar ɗin ya ce dole sai an biya. To, shi kuma ya ce to tun da yake babu, kuma da aka je aka ɗaure shi a Abuja ɗin nan, ya ce su Umar ba su zo sun mishi jaji ba. So sannan kuma ya buƙaci ni ne, ya buƙace ni zai ba da miliyan 1 ya awa ɗaya a nan. Ya suka ƙi yadda. Zai ba da awa 2 miliyan 2 a Katsina, suka ƙi yadda. Amma kuma an ci gaba da mashi irin cin fuska a musamman a gidan rediyon Katsina. Saboda haka sai tunda yana zaune, ana zaune kyautar ne, sai ya ce ya ba da wata 7 a fita. Wata 7 din ya cika Julai. Sai ya ba da wata 3 a jin.
Ya ƙara kenan.
Wata 3 ya cika a ran 16 ga watan Julai. Ai, ga watan Oktoba. To, sai ya zo lokacin ya fara balle wurare zai ya ci a tashi. Ya kira ni, ni ina gida ran Asabar ne, 16 ga watan Oktoba. Amma da na zo na fara roƙo. Meanwhile, ashe an yi complaint, police commissioner sai ya ce a dunguma a je wajen shi. Da police commissioner ya ji abin da ya faru, sai ya ce to Madi, kana da gaskiya, to amma kuma kai ka dubi maganan, ka dubi jiya. Idan ka rufe station ɗin nan shine ka sa shi a cikin wani hali.
Wato kai kenan GM din kenan?
Eh?
Kai din kenan GM?
Eh, ni ne, ai ina wajen.
Na'am.
To, sai dai na roƙa na ce shi police commissioner don Allah ya sasanta su. Abokai a matsayin shi na musulmi ɗan arewa, su kuma musulmai ɗan arewa. Police commissioner ya ce ma Madi to kaji. Saboda haka a matsayina na police commissioner na dakatar da maganar ta da su, duk da dai wajen ka ne ba wanda zai hana ka. Amma tun da takardunka ne na gani, ban ji maganar Umar ba. To, kai jiya muka ce Umar ya zo ranar Monday, dan Asabar ne, ran Monday 11. Saboda haka muka watse. Ni ma da yamma sai aka ce an dakatar da ni saboda wai ban goyi bayan Madi ba a gaba, ban goyi, ban ce Madi ya yi banna ba a gaban CP.
Wa ya dakatar da kai?
An faɗa min ne cewa karin sake zuwa ofis.
Babu a rubuce?
Babu a rubuce.
To, da yawun wa?
Amma an kawo, eh?
Da yawun wa aka dakatar da kai?
Da yawun shi Umar Faruk. Saboda haka an ce an kawo sabbin jami'an tsaro ne, in na zo kar a bani shiga. Saboda haka kaga kenan ban je ba. To, ran Monday 11 sai ga kira DPO ɗin nan Rafin Guza ya kira ni a gaban CP cewa an ce mu zo, ban ga ba ni ba Umar. Sai na ce to ai ni an dakatar da ni. Saboda haka ba zan zo ba. Amma na faɗa ma Umar ya zo. To, CP ya ce to tunda bai zo ba, ga Mahadi a koma a dawo washe gari 24 hours ya dawo. To, 24 hours din Umar bai sake bai dawo ba a kenan. So yadda ni na sani kenan. Sai kuma jiya din ne ko shekaran jiya sai na ji abin da ya faru.
Jiya Litinin.
Tunda ni bayan kwana 2 ma an bani takardan kora cewa na haɗa kai da Mahadi da sauransu, saboda haka an yi dismissing ɗina.
Dismissal haka aka baka takardar an kore ka daga aiki?
Dismissal, eh, a halin da ake ciki ma muna industrial court saboda akwai kuɗaɗe na da nake bi wanda na ce sai an biya ni.
Ok, dama mun dan samu wannan raɗaɗin cewa kai ma ka yi claiming wayansu kuɗaɗe da kake bi ba a baka ba, har kusan miliyan 10.
Ai ba claiming ba ne, saboda Lokacin da suka zo aka bani shugabancin gidan, sun ce ba su da kuɗi. So ba su bani kuɗin diesel ba, ba su bani na take ba, ba su bani, ba sa bani imprest.
Amma me raɗe da ake ci cewa wai su manajojin shi na sauran jihohi duk sun ajiye aiki?
Dukka dukka, ba manaja ɗaya yanzu da yake aiki.
To Allah shi kyauta. Alhaji Yakubu Lere, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
To masu kallon mu, kun da muka zanta da tsohon manajan Vision FM na nan jihar Kaduna, Yakubu Lere, da kuma irin bayanan da ya mana. Mun yi ƙoƙarin neman shi Umar ɗin, ba mu ainihin same shi ba. To amma dai insha Allah rabbi idan muka same shi muka zanta da shi, za mu kawo muku yadda muka ainihin tattauna. Shi ma Alabin Ciro Maɗazu mun yi ƙoƙarin neman shi a waya domin mu ji ta bakin shi wanda yake can Farin Wata, domin shi ma mun samu labarin cewa ya ajiye aikinsa, amma ba mu ji daga bakinsa ba, insha Allah rabbi. Amma duk dai yanda ta kaya, in Allah ya so yadda za ku ji cikakken bayani a shirinmu na.